A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Arda sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madarubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahad ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalal wal ikram. Alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka na wato yanar gizo akan shafinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo wato Facebook, sai kuma TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba gabatar da fa'idoji da asrar laƙunƙuna daban-daban na fannoni daban-daban na rayuwa game da abin da ya shafi buƙatu cikin yardar Allah. In Allah ya so da a yau ma za mu ɗora. A kashi na uku game da yasin da muka yi magana mai almakashi wacce ake yin ta da suratul mulki tabaraka. So akwai wacce insha Allahu rabbi a wannan gabar za mu ainihin yi bayani. Ita ma ɗin yasin ce mai almakashi amma ta fi waccan gaskiya, domin ita waccan da aya ɗaya ake yi. So ita wannan za mu yi bayanin ta, ita ma yadda ake ga yasin mai almakashi haka ake yin ta. Ma'ana da waccan mun yi bayani da waya qulu na mate hazal wa'adu in kuntum sadiqin, da ita ake aikin. So insha Allahu rabbi wannan za mu yi bayani. Sannan ina sanan ma da masu kasancewa tare da mu za mu shiga wasu fa'idoji na latifu kamar yadda muka taɓo na hayyun qayyum a baya, wanda su ma insha Allahu rabbi za mu taɓo waɗannan fa'idoji in Allah ya so ya yarda da izinin Allah. Amma dai a wannan gabar in Allah ya yarda za mu yi bayani game da abin da ya shafi yasin ce da tabaraka, ita ma mai almakashi ce, amma ita wannan tana tafiya ne akan sirrin Ar-Rahmanu. A cikin yasin akwai Ar-Rahman guda huɗu, haka cikin suratul mulki tabaraka akwai Ar-Rahman guda huɗu. Saboda haka yasin tana da Ar-Rahman guda huɗu, tabaraka ma tana da Ar-Rahman guda huɗu. Kamar yadda yasin take da Allahu guda uku, haka ma kuma tabaraka take da sunan Allah Allahu guda uku. To insha Allahu rabbi wannan sirrin na Ar-Rahman ne za mu yi bayanin shi in Allah ya so ya yarda. Da farko a yadda ake sirrin, kamar yadda muka yi bayanin sirrin yasin mai almakashi a baya, ita ma haka ake wannan aikin. Idan mutum ya alwala ya nafila ya sallah raka'a biyu fatiha da alam na shara fatiha da iza jaa, idan ya sallame ko kika sallame, sai a istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a karanto daga farkon surati yasin wal qur'anil Hakim. Idan aka fara daga yasin wal qur'anil Hakim, so da an zo wannan ayar innama tanzuru man ittaba az-zikra wa khashiyar Rahman, to da an zo wajen wannan wa khashiyar Rahman ɗin nan, sai a karanta ar-rahman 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 ar-rahman, sai an karanta kafa 1000. Sai a karanta ar-rahman kafa 1000. Ana gama ar-rahman kafa 1000 sai a wuce, sai a shiga cikin suratul mulki tabaraka kenan. Sai a fara karanta tabarakal ladzi bi yadikil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, har dai zuwa idan aka zo wajen allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa ma tara fi khalqir Rahman cikin suratul mulki kenan tabaraka, sai a karanta ar-rahman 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 kafa 1000. Ar-rahman ar-rahman kafa 1000. Wannan ar-rahman na cikin suratul mulki tabaraka kenan. Sannan sai a ɗora bayan an gama 1000 da kalmar da take gaban, ko in ce da ƙarashin ayar da take gaban ar-rahman ta cikin yasin, ita ce bilgaibi babashirku bi magfiratin wa ajran karim. Sai a ci gaba da tafiya cikin yasin din har a zo ma'ana ar-rahman. Ma'ana in aka tafi tafiya aka cika tafiya cikin yasin din, a zo qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahman. To sai a tsaya nan, sai a karanta ar-rahman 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 kafa 1000. Ar-rahman kafa 1000. So bayan an yi ar-rahman 1000, wannan ar-rahman din cikin surati yasin kenan. To sai a ƙara zuwa gaba da kalmar da take gaban ar-rahmanu Amma ta cikin suratul mulki, min tafawut falji albasara hal tare min fudur summalji albasara karrataini, sai a ci gaba da tafiya cikin suratul mulki kenan. In aka ci gaba da tafiya har sai an zo a awalan yara wala ɗeri fawqahum safat, har dai zuwa ma yamsukuhunna illa rahman. So idan aka zo ma yamsukuhunna illa rahman, sai a karanta ar-rahman, ar-rahman, ar-rahman 1000. Idan aka karanta ar-rahman kafa 1000 cikin suratul mulki kenan, to sai a koma kuma cikin suratul yasin, ar-rahman din da aka tsaya, sai a ƙara a ɗora daga kalma ta gaba, ita ce min shay inantumu illa takazibun, sai a ɗauka daga nan. Idan aka ɗauka daga nan har sai an zo a takhizu min dunihi aliha nan yudinir rahman, sai a karanta ar-rahman, ar-rahman, ar-rahman kafa 1000. Idan aka yi ar-rahman kafa 1000, sannan sai a koma cikin suratul mulki tabaraka, inda aka tsaya aka yi ar-rahman 1000, to harafin kalmar gaban ar-rahman ɗin nan sai a ɗauka. Sai a ɗauka. Idan aka ɗauka, ita ce ta zama innahu bi kulli shay'in basir. Sannan sai a koma a ci gaba da tafiya cikin suratul mulki har dai zuwa amman hazal ladzi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman. So idan aka zo wannan min dunir rahman din, sai a karanta ar-rahman, ar-rahman kafa 1000. Bayan an karanta ar-rahman 1000, sannan sai a koma kuma cikin suratul yasin. In an koma cikin suratul yasin, sai a ɗauka daga kalma ta gaban ar-rahman wanda aka tsaya, biburin la tuguni anni shafa'atuhum shay'an wala yanqizun inni idzal lafi dalalin mubin. Sai a yi ta tafiya, a yi ta tafiya a cikin surati yasin. Haka za a yi ta tafiya har sai an zo an sami qalu ya wailana man ba'athana min marqadina haza ma wa'adar rahman. Sai a karanta ar-rahman, ar-rahman kafa 1000. Bayan an karanta ar-rahman kafa 1000, sai a koma cikin suratul mulki tabaraka. Ar-rahman din da aka karanta, to sai a kalli wannan ayar, a kalmar da take gaban wannan ar-rahman din, sai a ɗauka daga nan, ita ce inal kafiruna illa fi gurur. Daga nan za a ɗauka amman hadha allazi yarzuqukum innam saka rizqa bal lajju fi utwin wa nufur. To haka dai za a tafi a cikin suratin rahman kenan har zuwa a zo qul huwar rahman. Har zuwa a zo qul huwar rahman, sai a karanta ar-rahman, ar-rahman kafa 1000. Bayan an yi ar-rahman 1000, sai a koma cikin suratul yasin, sai a ƙara ɗaukan wannan kalma ta gaban ar-rahman wanda aka tsaya a cikin suratul yasin. Wannan kalma ta gaban ar-rahman ita ce wa sadaqal mursalin. Wa sadaqal mursalun. To daga nan za a ɗauka har zuwa a je ƙarshen ainihin surati yasin ɗin. Bayan an kai ƙarshen surati yasin ɗin, sannan sai a kai ƙarshen suratul mulki, ma'ana ita ma tabarakan sai a kai ƙarshen ta. So haka dai sirrin yake. Idan aka bi a hankali za a ga ar-rahman guda huɗu ne na cikin surati yasin, sannan ar-rahman guda huɗu ne na cikin suratul mulki. So ana saƙa su ne waɗannan. Wannan yasin ɗin ta ɗan fi wacce muka yi bayani wahala, in ba an yi da gaske ba ko wanda ya tsaya sosai ko aka fitar da ita, to takan yi wahalan karantuwa sosai gaskiya. Amma dai in aka fitar da ita a takarda da kyau da tabarakan da mulkin, to abin yakan tafi ba tare da damuwa ba. Saboda haka ta waya qululu mace wanda aya ɗaya ce ita wannan ma mutane suna ta tambaya ba su gama gane, ballantana kuma wanda akalla ba ƙasar ba kusan Ar-Rahman guda takwas ne, mulki tana da huɗu, tabaraka tana da huɗu. So haka dai ake aikin insha Allahu rabbi. Ar-Rahman guda ma iya cewa takwas ne kamar yadda muka yi bayani. Akwai manittaba azzikra wa kashir rahman, akwai ibaqan matar yafi kalkin rahman, abin da ya shafi wato tabaraka kenan, akwai wa ma anzala rahman, sannan akwai ga sunan dai su in aka bi guda takwas ne. Mayan su kunna illa rahman, akwai irin su in yarudun rahman, har dai zuwa ta ƙarshe wacce ita ce za a samu ƙulhuwar rahman. Tabaraka tana da huɗu, yasin tana da huɗu. A taƙaice dai wannan shine sirrin insha Allahu rabbi game da abin da ya shafi yasin mai almakashi wanda ake yi, amma da tabara da ainihin yasin ɗin kuma wanda suke tafiya akan sirrin arrahman, wanda arrahmanin akan yi su Kafa 1000 ɗaya, duk inda aka zo kan Arrahman akan yi 1000, sannan sai a koma cikin ɗaya suras. Idan an yi wannan surar 1000 na Yasin, to sai a koma Tabara a ɗauka a yi gaba. Idan an yi Arrahman 1000, sai a dawo Yasin a ɗauka daga Arrahman ɗin da aka tsaya kalmar nan ta gaban Arrahman sai a ɗora. Insha Allahu Rabbi, wannan haka ake sirrin. Kuma lambar mu da muka saba bayani shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Masha Allah.